Da suka yi ritaya
Akwai Alhaji Wadana.
Sai sun je kwas, sai sun yi kwas.
Su ne dogon asali irin na
Kwanan nan zan gama makarantar a Zaria.
Yana ɗaya daga cikin mambobi ne na farko da jama'a suka zaɓa ya tafi majalisar tarayya a Lagos.
Duk wanda bai zo ya tambaye mu yadda zai siyasa ba, ai ba za mu yarda ya tsaya ba. Kamar da muka ɗebi wannan,
Tun ana zama ba wuri zauna.
ka san tuku, naman nan na daji da ake ce masa tuku, to haka muka ɗebi wannan makarantar.
To, da alama shi ma na
Ga ƙofar nan. Gafara.
Speaker House of Reps, Reps Alhaji Gali Umar na Abba. Mune mai barka da zuwa. Jama'a, wannan ciyawan nan ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku daina takata. A nemi wuri a zauna. 'Yan sanda, mun kawo kurin nan don ku taimaka mutane su zauna inda ya kamata. Amma da ku da 'yan kallon na ga yana zaman kwara da amana. Wannan ya isa ya nuna muku ma General Muhammadu Buhari da shi muka yi ta biki tun sama haɗa. Daga baya saboda wata larura, kar ku zo kan ciyawa nan, dan Allah ku tsaya. 'Yan sanda, ku yi wa Allah, ku yi wa annabi, ku taimake mu. Wannan ciyawa tsada gare ta, miliyan 10, 20 ba zai gyara ta ba. To yanzu za mu ɗan ci gaba, ba za mu fidda tsammani.
Wannan namu ne.
To, yanzu a sake shi. Jama'a, mun gayyaci gwamnan Kano. Muna roƙon sai zo wannan taro saboda wasu dalilai da ba mu sani ba, Allah bai kawo shi ba. Muna fata alheri a gare shi da kuma gwamnatinsa. Amma ya turo mataimakinsa a Kano, shine Dr. Ganduje, mataimakin gwamna, a matsayinsa na mai taron manya-manyan baki da suka zo mai
Alhamdulillah rabbil alamin. Jama'a, kafin gabatar da jawabi na mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, zan ba da 'yan sanarwa a taƙaice. Da farko, yana miƙa godiyarsa da kuma addu'a ta alheri ga wannan babban taro. Ya so ya zo da kansa, amma saboda ayyuka a Abuja bai samu halarta ba. Wannan jawabi da zan yi ya kamata a ce na yi wannan jawabi da Hausa, a Hausa kawai, amma saboda yanayin wannan taro da jama'a da suka zo a faɗin ƙasar nan da kuma baƙi da suka zo daga ƙasashen waje, zan yi wannan jawabi da Turanci, sannan kuma daga baya zan fassara da Hausa. Your Excellency and Honorable Speaker, Federal House of Representatives, Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, Your Excellencies, former Shagari and General Ibrahim Badamasi Babangida, Your Royal Highness, Zaim of Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero, the Speaker, Kano State House of Assembly, other members of Kano State House of Assembly, the representative of the Head of State and the Minister of External Affairs, Alhaji Sule Lamido, the wife of our dear and beloved late Head of State, General Sani Abacha, Mrs. Maryam Sani Abacha, the chairman of the occasion, Alhaji Aminu Dantata, former Sallahi Ta'ala wa barakatuhu. Glory be to Allah sallallahu wa ta'ala, the mighty and the great, for keeping us alive and in good health. We are thankful to him for enabling us to see this day and be part of this important occasion of celebrating Aminu Kano and his colleagues who are the real founders of contemporary Nigeria. It was with their great wisdom and vision that modern northern Nigeria and indeed the Nigerian state took its shape. These great men fought and sacrificed for our nation to be what it is today. They suffered and expended their mental and physical energy. They bequeathed to posterity a beneficial and workable democratic legacy which will serve our collective purpose as well as guarantee our rights and freedom as a people. Indeed, it is our honor for us to gather here to give honor to whom it is due and to recollect as well as review our collective historical experiences for the purpose of understanding not only how and not only how and not only considering our society, our culture, our political and economic systems, how they evolved over a period of time, but also how we manage or mismanage, as the case may be, and to decide what is to be done in order to assure a glorious future. We as a people have every reason to be proud and thank God Almighty for placing us strategically in history. First, we should know that we are heirs to the great traditions of the Sokoto Caliphate, which Malam Aminu Kano and his esteemed colleagues embraced and utilized to emancipate our past. Secondly, we are also opportune to have the benefit of tested experience in the building of democracy that had the principles of justice, equity, right, perseverance, hard work, honesty, and transparency as cherished in the ideals of the great party NEPU. Those great people and the great party NEPU taught us politically, economically, and socially the meaning of what was right and what was wrong, what was good and what was bad. And they showed us in clear terms the differences between the truth and the falsehood, as well as the values of struggle. For all these, we must be immensely grateful to Almighty Allah. It is important to know that even though the socio-economic and political conditions of our people today may be slightly different from those of the days of NEPU, our basic needs and requirements as a people still remain the same. We still need the Inertia and the requisite revolutionary spirit to forge ahead and to bring about meaningful social change in our society. It is this realization that made the government of Kano State to focus its attention on the basic aspects that will promote social and economic changes as well as to promote the well-being of our people. Our rural and urban development efforts mainly focus on the areas of education, provision of tarred road and piped clean water, provision of electricity, reduction of unemployment and poverty, eradication of illiteracy, disease and squalor, promotion of justice, equity, peace, and welfare. Finally, I find it most appropriate to thank all our esteemed guests for accepting to be with us at this occasion. We are grateful and feel most honored by their presence, and I also would like to thank the organizers of this occasion. They have demonstrated to us their great and patriotic spirit. May Allah bless them all. Thank you and God bless. To jama'a, kamar yadda na ce, zan fassara jawabin nan da Hausa saboda 'yan uwanmu wanda suka fi yawa wannan wuri. Da farko, mun gode wa duk wanda ya halarci wannan taro, musamman mutane da suka taho daga gurare daga nesa, waɗansu ma daga ƙasashen waje, domin su halarci wannan muhimmin biki. Wannan muhimmin biki da aka shirya yau, biki ne na tunawa da shekara 50 wacce aka kafa jam'iyyar nan ta ceton talakawa, wacce ake kira jam'iyyar nan NEPU. Wannan jam'iyya, bayan tunawa da lokacin da aka kafa ta, musamman kuma da mutane waɗanda suke su ne ƙashin bayan kafa ta, za a yi amfani da wannan rana domin a karrama shugaba na wannan jam'iyya na Najeriya ta Arewa, kuma na ƙasa ma baki ɗaya a wannan fanni, wato Malam Aminu Kano. Kuma mun lura cewa za a yi amfani da wannan dama a karrama wasu mutane takwas wanda suka kafa wannan jam'iyya a rana 8 ga watan 8 na 1950 a cikin wannan babban birni na Kano, kamar yadda muke wannan taro a cikin birnin Kano. Abin da muke so mu shaida jama'a shine ladabin da jam'iyyar NEPU ta koya wa mutanen ƙasar nan. Idan da a ce jama'a sun bi wannan ladabi sau da ƙafa, da ba mu da wataƙila ba mu shiga halin da muka shiga a yanzu ba. Amma kuma kamar lura da aka yi, tun da yake har yanzu akwai mazan jiya, akwai kuma samari wanda suka lashi takobi suka sha ruwan nan na NEPU. To saboda haka za mu iya cewa muna da fata abinda NEPU ta ce ai 1950, idan Allah ya yarda Najeriya za ta kai ga wannan gashi ba da daɗewa ba. Wannan muhimmin taro, taro ne wanda yake kamata ya yi a ce an yi shi shekaru 25 da suka shige, amma yanzu ana yin sa shekara 50, kuma muna fata za a ci gaba da irin wannan taro muhimmi domin kada a manta da wannan aƙida wacce take muna fata ba ma a Najeriya kawai ba, har a cikin Afirka gabaki ɗaya za ta baza hannayenta. Daga ƙarshe muna fata wannan taro A gama shi lami lafiya. Manya-manyan baƙi da suka halarci wannan taro, Allah ya mai da su gida lafiya. Sannan irin abubuwan da aka shirya a wannan taro, muna roƙon wannan taro kowa ya buɗe kunnuwansa domin ya ji huɗuba irin ta NEPU, domin a yi amfani da ita ko Najeriya ta ci gaba kamar yadda ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ya nuna maka shi ma Ganduje tsohon ɗan NEPA ne. Wannan maganganu da ya yi mun gode. Ka wakilci mai girma gwamnan jihar Kano, Allah da mutane dai su ne kasuwa ba rumfuna ba, wallahi wallahi. Za ku ga abin mamaki, ba mu kira taron mitin ba, amma yau da yamma a zuwa ga ikon Allah. Kai, sunayensu ba za mu manta da Alhaji Babba ɗan Agundi ba, Allah ji kansa ya gafarta masa. Akwai wakilin gidansa banda hakimi wanda yake cikin ayar mai martaba sarkin Kano, akwai Baffa ba shi ya wakilci shugaban majalisar Gali na Abba a taron da muka yi da safe a jami'ar Bayero University. Akwai Ali Ahmed wanda 'yan birni suka fi sani da Aliya Kasai, shi ma ya baro Abuja ya dawo gida, ai wannan tarihi da shi. Akwai Alhaji Bello Isa Bayero wanda yana can gidan kuma ya fito ya zo tare da 'yan NEPU da 'yan PDP da 'yan SDP. Gora, akwai Shehu Lambu, duk suna wurin. Akwai wata alfarma da aka nema cewa mu ba da dama tsohon gwamnan Anambra da yana nan wurin, ya zo tun daga Enugu kuma ya ce mu ba shi dama ya gaida mutanen Kano. Ina fata zai shirya, za kuma ganin da lokaci zai tafi, watakila za mu gayyace shi. Amma yanzu na tsari ba kwamitin ƙungiyar ba gaba ɗaya wanda shine Wudil Fili. Kafin kira Alhaji Magaji Ɗanbatta ya zo ku gan shi, ku ji shi, ku san shi, ya kamata I think for the benefit of the press people. We are now going to invite three people to give a keynote address, not a lecture. One of them, Alhaji Magaji Ɗanbatta. Magaji Ɗanbatta, who was born in 1931, was only 19 years when he entered into NEPU, he joined the NEPU, North Regional Editor of Kaduna, Chief Information Officer, Northern Nigeria, Ministry of Information, Permanent Secretary, Ministry of Education, Kano State. In the 60s, you wouldn't believe he was Deputy Director, Federal Ministry of Information, and so on and so forth. Now, Magaji Ɗanbatta was a diplomat. He represented Nigeria in many capacities. Zuwa kai ɗan gajeren jawabi sai da ya mutu mun je wurin. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Akwai shugabanni. An ja sunayensu daga yadda mutane suka karɓi faɗin sunayen nan nasu ya nuna irin karimcin da aka yi musu da irin martabar da suke a idanunmu. Mai girma mataimakin gwamnan Kano, mai girma gwamnan Jigawa, mai martaba sarkin Kano, Allah ja zamaninka, masu daraja waɗanda suka shugabanci ƙasar nan tamu Najeriya mai wahalar sarrafawa suka yi iya ƙoƙarinsu suka ba da Sifika namu na nan jihar Kano, Da ministoci da tsofaffin gwamnoni na jihar Kano da sauran jihohi da suka halarci wannan taro, manyan shugabannin 'yan jam'iyyoyi na yanzu da na da, mune muku maraba. Mune wa uwar gidan marigayi General Sani Abacha, Mrs. Maryam Abacha, maraba. Mune wa mijinta addu'ar Allah ya kai mishi rahama a kabarin shi. Lokaci yana tafiya, saboda haka zan yi ƙoƙari in yi magana ta a taƙaice. Magana ta shine in tunashe mu da makasudin wannan taro. Wannan taro mun shirya shi ne a rana irin ta yau saboda tunawa da kafawar NEPU da aka yi a shekara 50 da ta wuce. Kamar yadda kuka riga kuka ji, a ran 8 ga watan 8, hijira 1950, a nan Sabon Garin cikin birnin Kano. Wannan jam'iyya an kafa ta a ranar Talata. Wani ikon Allah kuma sai sa yau cikarta shekara 50 ɗin nan ta kasance a ranar Talata. Allah shine mai iko, Allah shine mai yadda ya so. NEPU ta zo ne saboda wasu halaye da al'umman ƙasarmu suke ciki a lokacin. Akwai masu jawabai da yawa a bayana a yau da yanzu da kuma da yamma waɗanda za su ba ku bayanai iri-iri. Amma ni zan takaita in nuna muku cewa akwai lokacin da kafin 1950 ana cikin wani zamani ne na jahiliya, ana wani zamani ne da mutane ba su san 'yancin su ba, ana wani zamani ne da mutane ba su da bakin magana, ba su da bakin kuka in abu ya dame su, ba ma inda za su kai kukan nasu bare ma a saurare su. A wannan zamani ne kuma sai Allah ya kawo wata iska tana hurawa daga ƙasashe daban-daban na duniya bayan yaƙin Hitler. Kan mutane muna ji a wasu ƙasashe sun tashi suna yaƙin neman 'yanci, suna neman yaƙin a ba su mulkin kansu daga ƙangin mulkin mallaka na ƙasashen Turai, musamman ƙasar Ingila da ƙasar Faranshi da ƙasar Belgium da ƙasar Portugal. Wannan iskan tana hurawa, amma munan arewa ba ta zo mana ba, domin Bature Ingilishi da yake mulkinmu ya yi tanadi na yanda za a samu a kutu a kulle mu, yanda ba za mu san abin da duniya take a waje ba, bare ma har mu ce za mu yi wayo ko za mu yi kuka mu ma a san da mu. Duk da haka ba a rasa kawo wa ƙasarmu idan aka tashi yaƙin neman mulkin kai, mutane masu ƙwazo, masu ƙarfin hali, duk da halin danniya da ake ciki, su suka taso suka rinka yin jawabi, suna lecture, suna rubuce-rubuce a jaridu don su faɗakar da mutane kan cewa su tashi su nemi haƙƙinsu kuma su nemi 'yancin kansu. Waɗannan mutane kamar su Malam Sa'adu Zungur, kamar su Raji Abdallah, kamar su Abdulrahman Bidda, da kuma ubanmu Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansu, su ne suka yi mana ƙaimi, suka jawo hankalinmu cewa gara mu tashi. Saboda hudubas ne muka Haɗu ran 8 ga watan 8 muka kafa jam'iyyar NEPU mu takwas. An riga an gaya muku wanda suka kafa NEPU, shida daga cikin mu Allah ya musu rasuwa, saura mu biyu da muke da rai, mu ma an tamu ta zo, muna fatan Allah ya cika mana da imani. Mulkin da muke ciki a lokacin na Turawa ne, wanda kamun su zo muna da mulki na adalci na sarakuna, wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya jaddada, ya sa aka samu sarakunan musulunci waɗanda suke yi mulki na adalci. A ba zuwan Bature ya wargaza mana sha'ani, ya ɓata mana harkoki, ya danne gaskiya da ake yi, saboda baya son mutane su san haƙƙinsu yadda ƙarshen su tashi. Amma duk da danniyan da aka yi, bai hana mutane su yaƙi ba, don babu yadda za a ka hana mutum wajen tafiyar neman yaƙi ko da a bakin rai. Daga baya NEPU ta kafu, ta yaɗu, ta yi yaƙi wajen neman 'yancin ɗan adam, ta yi yaƙi wajen hana shari'ar rashin gaskiya, ta yi yaƙi da zalunci, ta yi yaƙi da sa aikin dole, ta yi yaƙi da ɗora wa mutum haraji in zai iya biya, ta yi yaƙi da mutane a ba su haƙƙi wajen zaɓen shiga haƙƙin mulkin da suke yi. Saboda aka nemi zaɓe, aka sa mutane suka rinka zaɓe, aka samu majalisu, aka samu majalisu. Saboda NEPU ne aka tsaro hanyar zaɓe, mutane su sami 'yancin zaɓen wakilansu. Yau muke da gwamnatoci waɗanda suke wakilan jama'a ne suke tafiyar da su. Saboda NEPU ne aka samu haɗin kai tsakanin arewa da kudu, aka sami haɗin kai na Najeriya. Da can Turawa sun raba mu, ba sa son mutanen kudu su shigo cikin arewa, ba sa son mutanen arewa su san abin da kudu suke ciki, don suna tsammanin za su gurɓata mu, mu tashi mu wa Turawa tawaye ko mu haɗa ƙarfi don a samu mulkin kai. NEPU ta yi ƙwazo wajen yaƙin neman mulkin kai. NEPU ta yi ƙwazo wajen samarwa mata 'yanci, su ma su shiga harkar yadda ake tafiyar da rayuwarsu, su ma aka ba su ikon yin zaɓe, aka ba su ikon shiga zaɓe. NEPU duk ta yi waɗannan abubuwa, aka sami nasara, aka sami mulkin kai, aka sami haɗin kai, aka sami tafiya tare. To, amma abin takaici wanda nake so in jaddada a yanzu shine duk da yaƙin da NEPU ta yi da wahalar da ta sha na kauda miyagun halaye da hanyoyin mulki wanda ba su dace da wanda ba su da adalci, duk da wannan da NEPU ta yi, a yanzu mutane suna kukan cewa an fara komawa gidan jiya, an fara komawa mulkin da haƙƙin ɗan adam bai zama yana da mutunci kamar sanda NEPU ta, kamar yadda NEPU ta nemo shi ba. An koma lokacin da shari'a har yanzu ta koma gidan jiya, ba a samun gaskiya kamar yadda ya kamata. An koma gidan jiya cewa siyasar yanzu siyasa ce ta kuɗi, ba ta so ba, ba ta ra'ayi ba, ba ta yin biya wa jama'a buƙata ba. An komo cewa a Najeriya yanzu da NEPU ta taimaka da sauran jam'iyyu aka haɗa kan Najeriya, aka girka ta yadda za ta zama ita ce ƙasa babba mai martaba a idon Afirka da idon duk baƙar fata. Yanzu Najeriya ta dawo sai faɗa ake tsakaninmu, sai ziga juna ake yi, sai ƙungiyoyi ake kafawa waɗanda suke tozarta mutane, wanda suke kashe mutane. Kisan kai ma yanzu ya dawo ya zama kaman kisan ran mutum ya zama kaman kisan kiyashi. Dokokin da ake kafawa ba a tabbatar da su, ba a ga cewa sun zauna, saboda haka muna nan zaune kara zube. Wannan tafiya da muke yi ba za ta kai mana alheri ba. Kuma babban abin takaici shine waɗanda suke ziga mutane daga kudu kan aƙi mutanen arewa, musamman musulmin arewa. Mutane ne wanda suna da ilimi, suna da hankali, wanda kuma su suke cin moriyar Najeriya, amma kuma su ne suke son Najeriya ta wargaze saboda ƙiyayyar mutanen arewa. Mutanen arewa kuma shugabanninmu ga Kamar sun ki tashi su yi wani abu, ga dai haɗari ya fuskanto mu, amma sun ki tashi su fuskanci haɗarin nan su ja mu yadda za su tsare mu. Muna akwai masu yin ƙoƙari, amma akwai haɗari da yawa da ke gabanmu wanda ya kamata shugabanninmu gara su tashi su haɗa kanmu su ja mu a fuskanci Najeriya. Bukatar mu shine mu zauna a wannan ƙasa tare mu mai da ita babba. Amma idan ya zama na zaman nan namu ba zai zama alheri ba, to kan mu zauna muna zaune a cikin ɗaki a zuwa burkushe mu, gara mu zauna a cikin shiri. Jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a, mun gode. Muna da cikakken labari cewa saboda ayyukan yau da kullum, mai martaba, mai girma, uban wannan taro duka, sarki yana da kuma wani abin da ake kira engagement, in ji bature. Yana da wani abu wanda zai yi, saboda haka daga yanzu anytime mai martaba zai bar wurin nan tare da addu'a da fatan cewa Allah ya sa a gama wannan taro lafiya. Za mu ci gaba. Muna sanar da ku cewa za a yi bikin tuna Ahmadu Tireda. Za mu yi tarihin shi, za kuma a bikin tunawa da shi. Allahu akbar. Allahu akbar. Muna sanar da ku cewa Allah ya ji kansa. Kwatakiri kwatan gere katafila mai kugiya uban yin aiki sabo bakin zo. Kafin mai martaba ya tafi, iyalan Sabo Bakin Zuwo, kar ku ce kun ji shiru shirin da muka yi. Allah ya baka nasara, muna godiya. Kuma muna sanar da ku cewa an ce halin kwata ba a faɗe shi ba. Yau wata an faɗi Musa Musa har aka samu wannan nasara. Saboda haka ana son a sanar da mutane cewa Rimi ya tashi ya nuna mutane sun ɗaga hannu sun mai barka da zuwa. Muna maka barka da zuwa, kuma na tabbata za ka zo wurin lacca yau ne, saboda haka yana cikin tutar alkyabbar girman inuwar mai martaba sarkin Kano. Ɗan masani, muna maka barka da zuwa. Ina fata ga Malam Lawan Dambazau ya iso, za a ji abin da zai ce insha Allah. Insha Allah. Idan Malam Lawan Dambazau ya gama, abin da ke ciki za mu sanar da ku. Malam Lawan Dambazau, muna fata za ka ɗan takaita abin da za ka faɗa. Domin wannan taro naka ne, namu ne, na mutan Kano ne, na 'yan NEPU ne, na Najeriya. Jama'a, sai a yi la'akari da yadda wurin nan yake. Kuma na ce da ku, Allah, mun roƙe ka, Allah ka mai da kanti ya koma babban shago. Wannan abu ne wanda addu'a ce wanda duk musulmi ya kamata ya yi ta. Ga ma Lawan Dambazau, kafin mu zo mu gaya muku abin da zai biyo baya. A bisa ga dukkan alamu har yanzu dai muna tare da mai martaba sarkin Kano, yana jin abin da ake, yana gani kuma yana saurari. Bismillah malam.
Jama'a, salamu alaikum.
Zai faru. Yanzu muna kiran Ezife Malam Balaraba Musa, ka turo mana tsohon gwamna Anambra. Ya nemi yana so ya magana a lokacin da mai martaba Sarkin Kano yake zaune. Wannan alfarma ya nema ta musamman. Saboda haka muna roƙon jama'a sai a haƙura. Taron siyasa kun riga kun san yadda yake. Madalla, to Malam Lawan.
A jama'a, gwamnatocin duniya, ƙungiyoyi suna da ƙa'ida ta kullo da abubuwa na asiri wanda aka yi a wannan ƙasa ko don tabbatar da gwamnati ko don harkar siyasa ko don harkar a wannan rana muna so mu samo mutane kashi-kashi wanda suka ba da gudunmuwa wajen tabbatar da a lokacinsa aka kafa siyasa, a lokacinsa kuma aka fara yunkurin da suka zama ƙashin bayan wanzuwar tabbatar da wannan jam'iyya. Na ɗaya.
Jama'a, Malam Lawan bai gama ba, saboda kar mai martaba ya tafi. Tsohon gwamna Anambra ya ce a bashi ya magana ta minti 2 kafin mai martaba ya tashi. Kuma bisa ga dukkan alamu na ga mai martaba ya ce a ci gaba. Allah ya maka albarka, Allah ya ja zamaninka, Allah ya tabbatar da zaman Najeriya lafiya, Allah ya sa ka daɗe kana kallon mu, mun daɗe muna kallon ka. To yanzu za mu ci gaba. Ezekwe, you are now on board.
All protocols observed. One time from Anambra, from Southeast Zone, from Eastern Nigeria, and to all of you. This country is great. This country is great. That is why
Islamiyya shi koyarwa na farko, wanda ba don wannan makaranta ba.
Yanzu kuma za mu kira Alhaji Tanko Yakasai, shi ma ya zo ya ci gaba da ɗan ƙaramin jawabi, domin za mu yi lancin littafi. Saboda haka Alhaji Tanko Yakasai, zo ku fara.
Jama'a, muna roƙon za mu kirarin NEPU Sawaba. Muna son in na ce sawaba a ce mana sauƙi. Muna roƙon jama'a, in mun ce sawaba a ce mana sauƙi. Muna roƙon jama'a, in mun ce sawaba a ce mana sauƙi. Mun ce sauƙi a ce sawaba. Sawaba! Sauƙi! Sawaba! Sauƙi! Sawaba! Sauƙi! Allah ka baiwa Najeriya sauƙi. Muna son kuma mu rera waƙa ta sawaba. Muna son in na faɗa an samu. Ke ma muna miki godiya, muna fata Allah ya sauke ki lafiya. Da jama'a, muna son a amsa mana wannan waƙa ta sawaba. Sawaba! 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 Sawaba!
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na hira da manema labaru, ko kuma yadda aka fi sani, hira da 'yan jaridu. A yau za mu yi tattaki ne zuwa Kano, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin gaggan 'yan siyasa na ƙasar nan, wato Malam Aminu Kano, shugaban PRP na ƙasa baki ɗaya. Alaga Malam, barka da zuwa. A tare da ni don yi ma Malam Aminu tambayoyi kan al'amuran da za mu tattauna akwai farkon gefen haguna nan Malam Halilu Ahmed Getso na rediyon tarayya na nan Kaduna. Malam Halilu, barka da zuwa.
Barka.
A hagun Halilu sai Malam Sani Dangogo, wanda ke na sashin al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Kaduna. Malam Sani, barka da zuwa. To sai kuma wakilin ko kuma Malam Gausu Ahmad, wanda yake ɗan jaridar New Nigeria ne. Malam Gausu, barka da zuwa. Abubuwan da za mu tattauna da Malam Aminu Kano suna da dama. Muna fatan cewar ɗan lokacin da muke da shi zai ishe mu, domin in ba mu cike ba ya zama na mun ci ƙarfin abubuwan da muke son mu tattauna. A kwanakin baya Malam Aminu Kano ya dawo daga Ingila, inda kamar yadda aka saba ya yi taro da 'yan siyasarsa ko kuma magoya bayansa a nan filin jirgin sama na Kano. A wannan lokaci ne ya yi alkawarin cewar zai zo Kaduna domin ya tattauna da manema labarai Musamman kan waɗansu abubuwa. Cikin abubuwan da zan iya riƙewa game da abubuwan da Malam Aminu ya ce, wanda jama'a da dama ciki har da ni muke mamaki, shine ya ce kada a yi mamaki idan wata rana an same shi a ragaya, ko kuma idan aka gan shi yana riƙe da tasbaha mai 34 da rabi, ko kuma a same shi a ƙarƙashin taskira da dai sauran abubuwa irinsu. Amma Aminu, a lokacin da ka ja wannan baki ba kai mana fasara ba, ko kuma ba kai ma jama'a fasara ba. Ina so mu fara daga nan. Menene dalilin wannan hasashe naka da kuma abubuwan da kake nufi game da waɗannan maganganu?
Gaskiya ne. To ka san ƙasa irin wannan da kuma mutane masu sha'anin siyasa a Najeriya ya yi yawa, kowa ya zo jagwab jagwab jagwab, ya gaji da wane ne ya sai ga maka hankali ba, zancen iri ɗaya za a dinga yi kaza kaza. Ana kuma abubuwa wanda suka halin cewa jiya an ji su, bara wancan an ji su, bara sanda aka haifi mutum ma an taɓa jin haka dai. Wato abin wato har ma ya zama ba shi da wani daɗi sam sam sam. Kowa ya sauka sai maka zance, maka alkawari, ko ya maka zance kuma ya je can kuma ya karya, jagob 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 haka dai. Wato kuma har an gaji ma an fara abin da ke maza ba sa yi. To akwai abin da ake da shi aya. Aya ba wai aya saboda mutum ya isa ba, amma dai aya abu yakan zama aya, wato kan zama alama ta a farkar da mutum ya riƙa jin a me ake nufi. Domin mutane namu nan wato kowa ya gaji, kowa irin abin da ake masa ya gaji da shi. Kullum iri abu ɗaya, wahala ce, rashin abinci na kasuwa, rashin kuɗi ne, lebura ne ba biya su ba, malaman makaranta ne ba biya su ba, asibiti ne babu magani. Kowa gaji da jin labarin. Halilu Getso ne ya game da alkawari, kaya ne, an yi kayan, an yi alkawarin, an yi kayan, an gaji da kayan. Wato haka dai, wato a ɗaya waɗansu abubuwa ma dai a faɗe su a riƙa cewa a'a me ake nufi, a'a kaza, dan ma ya zama taskira. Taskira shine wato tuni da kaman a tsankwani mutum ya miƙe riƙa cewa me ake nufi, me ka dan a zama mazaje a waɗansu abubuwa. To sai a faɗi waɗansu maganganu ko a faɗi waɗansu kalmomi waɗanda bisa ga.